Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labaran duniya na gida da na ƙetare daban-daban da ɗumi su. Kar da ku manta, ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zaran mun ɗora sabon labari.
Shahararriyar jarumar Kannywood Hadiza Gabon ta musanta cewa ta san wani ma'aikacin gwamnati mai suna Bala Musa, mai shekaru 48 da haihuwa, wanda ya yi iƙirarin cewa ta yi alƙawarin aurensa bayan ya kashe mata kuɗi Naira 396,000. Jarumar, wadda ta bayyana a gaban kotun shari'ar Musulunci ranar Talata a Magajin Garin Kaduna, ta shaidawa kotu cewa ba ta taɓa sanin mutumin da ake magana ba kuma ba ta da wata alaƙa da shi. A makon da ya gabata ne mutumin ya shaidawa kotu cewa jarumar ta yi alƙawarin aurensa, inda ya ce kawo yanzu ya kashe mata kuɗi Naira 396,000. Amma da take magana ta bakin lauyanta Barista Mubarak Sani Jibrin a harabar kotun, Gabon ta musanta zargin da ake mata. Bayan jin zarge-zargen nasa, a zahiri ta bayar da nata martanin, wanda ba shakka a cewarta ba ta taɓa haɗuwa da shi ba, ba ta taɓa sanin abin da ya faru ba. Ya haɗu da ita a Facebook wanda ya ce mallakarta ne, don haka ba mu san komai ba game da hakan. Mun saurare shi, za mu bar kuma harabar kotu domin kotu ta yanke hukunci, in ji Barista Mubarak. Shi ma lauyan wanda ya shigar da ƙara, Barista M. Murtala, ya ce wanda ake kyautata zaton masoyin wanda ya kasance wanda yake karewa ne ya haɗu da jaruma Gabon a Facebook, inda daga nan ne suka yi abota, inda ya ƙara da cewa ta yi alƙawarin za ta aure shi kuma ya fara kashe mata kuɗi. Sun haɗu a Facebook, daga nan ne suka yi abota, kuma matar ta yi alƙawarin aure, shi kuma ya fara kashe mata kuɗi. Ta musanta cewa ba ta san shi ba, amma sun sanar da kotu cewa za su kawo shaidu kan hakan, in ji shi. Ya kuma bayyana cewa ba su da adawa da ba da belinta saboda laifin da ake iya bayar da beli ne. Alƙalin kotun Kadi Malam Ridwanu Ƙyaude ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 28 ga watan Yuni shekara ta 2022 tare da bayar da belinta da sharaɗin bayar da mutum biyu da ke zaune a jihar. Game da shari'ar da ake gabatarwa a babban kotun jihar Kano na tsakanin marigayiya Halifa wato Abubakar da kuma wato Abdulmalik Tanko, wanda dai yanzu kusan shari'a za a iya cewa ta zo ƙarshe, domin dama an ce idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Domin dai yanzu kotu ta sa ranar da za ta yanke hukunci game da wannan dambarwa ta wannan shari'a, wanda dai dama mutane tuni suke ta fama da baƙin ciki na ganin cewa wanda ake zargi ya amsa dukkan tuhumomin da ake masa, kuma wanda aka kama su tare su ma sun tabbatar da tuhumomin nan. Amma dai wato ba shi lauyoyi da aka yi tamkar ana so ne a yi wasa da hankalin al'umma wajen ɗaukan mataki, wanda hakan jama'a suke ganin kamar ba daidai ba ne. To amma dai yanzu za mu iya cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe, kuma aski dai ya zo gaban goshi akan wannan shari'a. Domin kotun dai mai zamanta a jihar Kano ta sa ranar 28 ga watan 7 shekara na 2024 domin yanke hukuncin wannan shari'a, wanda a nan ne kotu za ta tabbatar da Abdulmalik Tanko wato hukuncin abin da ya aikata ko kuma ta wanke shi. Wannan dai Allah masani, lokaci kaɗai za a bawa dama domin ya zama alƙali a ranar 28 ga watan gobe da za mu shiga da izinin Allah.
Wannan shari'a ce dai da za mu ce dama al'umma sun daɗe suna jira kuma suna so su ji yaushe za a kawo ƙarshen wannan shari'a, domin dai wannan shari'a ta tsaya a zuciyar mutane duba da irin kisan wulaƙanci da Abdulmalik Tanko ya yi wa ita wannan baiwar Allah 'yar shekara 5, wanda dai daga bisani ya canza bakinsa da kuma canza kalamansa na cewa bai aikata ba. Amma dai yanzu magana ta ƙare tunda kotu dai ta riga ta sa rana. Abin jira shine mu jira lokaci da mu ga me alƙali zai yanke. Haza bisalam.